Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau dai ga mun zo muku da sirrin inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kahura. Sirri wadda ake yin sa na kiranye mace ko kuma namiji da yardan Allah, mujarrabun insha Allah. Kuma duk wanda ya jarraba, insha Allah zai zo mana da godiya kuma da sa albarka. Bi ma'ana, idan an ce muku kiranye, kamar mutumin da ake so ya zo, ko kuma mutumin da ya bar gida ya tafi wani wuri ya je ya zauna, an yi an yi ya dawo gida ya ƙi. Idan aka masa wannan kiranyen, bi iznillahi subhanahu wataala, ko ya ƙi ko ya so zai taho. Haka zalika idan mace ta yi yaji ko kuma mijinta ya guje wa matarsa, ko mijin da ya guje wa matarsa, duka za a iya wannan. Idan aka masa kiranye zai dawo ya zauna da matarsa bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Da haka ku daure ku saurari wannan bayani da za mu yi akan wannan sirri na inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kahura. Na kiranye ko mujarrabin sadidan insha Allah. Kiranyen mace ko kuma namiji. Ko kuma namijin da ya yaji ko kuma macen da ta yi yaji ya guje wa matarsa da sauransu dai. To ana samun farar takarda ka rubuta wannan ayar ƙafa ɗaya a jikinta. Watan inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kahuran, ƙafa ɗaya. Idan ka rubuta ƙafa ɗaya a ciki, sai ka buɗe wajen da ka gani an buɗe, a rubuta sunanta a cikin tsakiyar ko kuma sunansa a tsakiyar. Sai ka samu kimba guda uku, barkono guda uku, tsaka guda uku, a sa su cikin layar. Idan aka sa cikin layar sai a naɗe ta, sai a saka ta cikin murhun, bi ma'ana za ka samu murhu wadda ake abinci kullum ko ake hura wuta, sai ka buɗe ka toni ƙasan murhun, sai ka sa wannan laya a ciki yadda wuta kullum zai ringa shiga, za ta ringa jin ɗumin wuta. To idan aka saka yi, to kullum za ka yi sallar nafila raka'a biyu. A kowace raka'a Fatiha ɗaya, Alam Nashrah ɗaya, ko kuma Fatiha iza ja'a. A bayan sallama sai ka yi wurdin ayar ƙafa 1111. Kullum sai ka yi hakan a jere har kwana 7 a jere. To insha Allahu kafin wannan kwana 7 ɗin, duk wanda ake so ya zo ko kuma ta zo ta, bi iznillahi subhanahu wata'ala za ta zo cikin yardan Allah. In mace ne ta guje wa mijinta, za ta kawo kanta cikin yardan Allah. Haka zalika in mutum ne ya tafi ya ƙi ya dawo gida, aka masa wannan, kafin wannan kwana 7 ɗin zai dawo gida cikin yardan Allah. Da haka jama'a ku daure ku jarraba, domin sirrikan da muke baku a wannan channel namu mai albarka, jarrabawa ne zai sa ku gane fa'idar su da kuma ingantattu da muke baku a wannan channel namu mai albarka. In kuma yau ne farkon ziyartanka ko kuma farkon ziyartar ki wannan channel namu mai albarka, to sai ku daure ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa, gami da sharing ɗin bidiyon mu a kafafen sada zumunta domin ƴan uwa musulmai su ma su gani su amfana. Kuma dan Allah, da sirrikan da muke baku a wannan channel mai albarka, ku ringa daurewa kuna jarrabawa. Domin hakan shine zai sa ku gane fa'idarsa da kuma amfaninsa da yardan Allah. Za mu ƙara maimaita muku yadda ake wannan sirrin dalla-dalla domin kowa ya fahimta. An ce kiranye, bi ma'ana idan aka ce maka kiranye, duk mutumin da ya tafi ya bar gida ana so ya dawo, ko kuma mace ta yi yaji a ɗakin mijinta, ko kuma namijin da ya ƙaurace wa matarsa. To in aka yi kiranye a mutum, duk kiranye in aka yi kiranye a mutum, ko yana wani nisan duniya ne, bi iznillahi subhanahu wata'ala, ko ya ƙi ko ya so, zai dawo cikin yardan Allah. Wannan kiranye ana yin shi ne a mace ko kuma namiji, kuma mujarrabun ne insha Allahu.
Ko kuma mijin da ya guje wa matarsa da sauransu dai. To ana samun farar takarda ka rubuta wannan ayar ƙafa ɗaya a jikinta. Watan inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ƙafa ɗaya. Sai ka buɗe wajen da ka gani an buɗe a cikin rubutun, sai ka sanya sunanta a cikin tsakiyar ko kuma sunansa a tsakiyar. Sai ka samu kimba guda uku, barkono guda uku, tsaka guda uku, sai ka zuba su a cikin wannan laya ɗin. Idan ka sa a cikin wannan layin, sai ka je ka samu murhu wadda ake yin abinci, bi ma'ana kullum, sai ka toni ƙasan murhun ka binne wannan laya ɗin yadda zafin wutan zai ringa isa jikin wannan layar wanda ake yi, wanda ake abinci fa kullum. To kullum sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. A kowace raka'a za a karanta Fatiha ɗaya, Alam Nashara ɗaya, ko kuma Fatiha ɗaya, Iza Ja'a a bayan sallama. Kuma Fatiha, bayan ka yi sallama sai karanta Fatiha da kuma Iza Ja'a ƙafa ɗaya. A gafarce mu, mun ɗan kuskure nan. Fatiha, bayan Fatiha, bayan ka yi sallama ka karanta Fatiha, Alam Nashara, raka'a biyu kenan. Bayan ka yi sallama sai ka karanta Iza Ja'a ƙafa ɗaya. To, kullum za ka yi hakan har kwana 7. To, da yardan Allah, kafin ka gama wannan, bi iznillahi subhanahu wata'ala, bancin ka gama karanta Fatiha, Iza Ja'a a bayan sallama, sai kai wurdin ayar ƙafa 1111. Kullum sai kai hakan a jere har kwana 7. To, insha Allah subhanahu wata'ala, duk nisan duniyan da yake, ko a ina yake, wallahi da yardan Allah, bi iznillahi subhanahu wata'ala, wallahi sai ya dawo, ko ya ƙi ko ya so. Wannan sirri mujarrabun ne, kar ku yi wasa da ita. Sannan kuma dan Allah kar a yi dan cutar da mutum. Dan Allah kar a yi dan a cutar da mutum, a sa shi ya dawo babu ghaira babu dalili. Da haka Allah ya sa mu a dace, Allah kuma ya mana jagora. Allah ya sa mu shi a dace. Allahumma fa ayyuma mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. Allahumma fa ayyuma mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى أبينا ملتنا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Allah ka sa duk wanda ya wannan, Allah sa ya dace. Allahumma inna a'udhu bika min sharril ma'ajir wa ahaziru. Allahumma inna a'udhu bika min sharril ma'ajir wa ahaziru, ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. Ya malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya sa mu ya dace, Allah kuma ya mana ruwan alfarman fiyayyen halitta, ya hayyu ya qayyum.
Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma.